Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 75. Washe gari da safe ƙarfe 6 na tashi, wanka ne da wuri. Na gama shiri na tsaf, na zauna saboda an ce 9 a.m. za mu koma court. Sai dai da mafarkin Asma'u na tashi sosai, kewarta ta kuma addaba ta a cikin zuciyata. Allah ya sani ina son Husna. Allah ya mata rahama. Ƙarfe 8:30 wannan karan da Atika a cikin masu rakiyata sai Adam, baki ɗayan mu muka tafi. Sai da tara za ta yi mun iso bakin shari'a court. Ba mu jima ba aka hallara har da Alhaji Abdulmutallib Abdallah da ya Mutallib, sai Ummi da Salima waɗanda suka kaɗe ni a mota. Ban fi minti 10 da shigowa ba, Justice na Allah ya shigo cikin kotun ɗin. Kowa ya miƙe, sai da ya zauna aka koma aka zauna. Ni dama kamar soja haka na koma na gire ban jin gajiyar tsayuwa. Ba a sake gabatar da ƙarar ba, sai dai ci gaba da sauraron shari'a da aka fara bayan gabatar da rana da aka yi. Barista Bash Fage ya fara fitowa gaban kuliya bayan gabatar da kanshi a gaban alƙali da yi wannan karam cewa ya mai girma mai shari'a, ina neman wannan kotu mai alfarma ta bani izini in gani da mai ƙara Amina Yusuf Taranci. An baka, Barista Bashir. Shigewa kawai na cikin abin tambaya, na tsaya ina kallon barista. Kamar yadda duniya take mani kallon maci amanar tare na aminiyarki, ƙawarki Asma'u, shin me za ki iya cewa dangane da wannan kallo da ake maki? Sannan ranar da kika iske gawar ƙawar taki, shin kin same ta da ranta ko kuwa rai yayi halin shi? Kaina ya amsa kuwa lokaci guda, komai ya gama dawo mani sabo fil a zuciyata. Mafarkin jiya ya dawo mani da abin da marigayiyar ta ce mani. Haka nan na ƙara samun hope ɗin shari'ar ba wani abu ba ne ba take ce mani ba, illa ki rungumi ƙaddarar ki Aminatu, kuma duk mafitar da Allah ya kawo maki kada ki raina ta komai ƙanƙantar ta. Ki miƙa ma Allah al'amuranki, zai miki gata ƙawata. Komai da kika gani daga Allah ne, shi ke komai, haka Allah ya so. Ajiyar zuciya na sauke a sirce na ce, ƙwarai kuwa ba zan iya misalta baƙin cikin da nake ji ba a duk lokacin da aka gwada ni ana kirarin na ci amanar Asma'u, sai dai komai muƙaddari ne. Kuma ba zan manta ba, a ranar da na iske ta kwance cikin jini, na gama gigita na zare mata wuƙar a cikinta. Nan na kifa kaina bisa jikinta ina kuka mai sosa rai na ce, Asma'u, kada ki tafi ki bar ni. Shi ne abin da nake furtawa, sai dai a cikin kunnuwana na ji ta ambaci kalmar J, sai dai ban san me take nufi ba. A lokacin ta rayuwarta nake yi, ba ni buƙatar kowane zance domin ban gane komai ba. Shi ne abin da na sani barista. Kina nufin baki san me kalmar J ke nufi kuma ba ku da wani kurman zance da kuke amfani da shi wajen tura ma junanku wani saƙo a kaikaice? Objection, my lord. Abin da na fahimta, abokin aikina na son ƙirƙirar wani abu don ƙalabawa wanda bai ji ba bai gani ba sharri ta hanyar furta wannan kalma, alhalin da mai farin sunan muke shari'ar nan. Me hakan ke nufi? Ya kamata ya kula da aikin shi. Ƙorafi bai karɓa ba, barista Tukur. Ci gaba da bincikenka, barista Bashir. Cewa alƙali. Godiya nake ya mai girma mai shari'a. Ci gaba da cewa nai, ban san me take nufi da kalmar ba, saboda ba mu da wata baƙuwar kalma da muke amfani da ita yayin magana, saboda Asma'u ba ta ɓoye mani komai, ni ma haka. Sai dai idan za mu yi magana mai muhimmanci mukan keɓe kanmu mu yi ta ba tare da wani kurman zance ba. Allah shi ya bar ma kanshi sanin ma'anar abin da take nufi. Jinjina kai yayi ya ce, haka ne Aminatu. Aƙalla sau nawa Junaid ya bibiyi rayuwarki? Ba zan iya ƙayyadewa ba, zai iya kaiwa sau 5 zuwa 7 a wajen aikina kenan. Nan Kano ban san yana bibiya ta ba sai da ya bayyana hakan a gaban kotu da ya ce ya ganni na kashe Husna. Za ki iya komawa kafin in sake waiwayar ki? Jinjina kaina ne na koma gefen Adam na tsaya. Ya mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani izinin ganawa da Junaid Jamil. Kotu ta baka dama, barista. Tasowa jeje daga inda yake zaune ya iso gaban kuliya. Junaid, ranar da Aminatu ta je hotel, za ka iya gaya ma kotu kai da waye kuka shiga ɗakin da Asma'u ta kama? Ɗan zaro ido yayi ya ce, ban gane ba barista, kamar ya da wa na je? Ai ni ban je hotel da kowa ba, ni kaɗai na je. Ni ma shi ma ɗin dan na ga Aminatu shi ya sanya har na je, amma baccin haka me zai haɗa ni da zuwa hotel? Saboda kana son ka cika burinka shine dalilin zuwanka. A firgice jeje ya kalli barista Bashir ya ce, wani buri na? Wannan da ake son a danganta ni da shi? Kana son ka kashe Asma'u don ka ɗaura ma Aminatu laifi, domin baka da buri na a duniya sai ka ga Aminatu cikin garari da tashin hankali. Objection, my lord. Lauyan mai ƙara ya tsaurara da yawa, yana da kyau ya gyara zancensa. Cikin aiki ne barista, ƙorafi bai karɓu ba.
Ɗan murmushi Barista Bashir yayi ya ce, "Kai nake sauraro, Junaid." Shiru yayi na wucin gadi, sannan ya ci gaba da cewa, "Ina tunanin a duniya sau uku na taɓa ganin Asma'u. Ta ya zan kashe ta bayan ba ta yi mana komai ba? Kuma ita kanta Aminatu, me ta mana da zan aikata hakan a kanta? Tambaya ta kake kenan? To bari in baka amsar ka. Kana son ka ga bayan Aminatu ne saboda kana son ta, ita kuma ba ta son ka. Kuma abin lura a nan, ban tunanin kana mata so dan Allah, shi yasa ka haɗa mata wannan tuggun." Hankali a tashe ce, "Ni ba ruwana. Ban haɗa mata tuggu ba gaskiya barista, ban da wata masaniya a wannan al'amarin." Good, Junaid. Wannan shi ke nuna aikin haɗaka kuka yi don ganin bayan Aminatu ko? Kai da su waye kuka yi aika aikar nan? Ni kaina ban aikata ba, bare har wasu su taya ni. Shikenan Junaid, sai dai ka sani. Ka tanaji kalmomi da zaka kare kanka domin za su iya zama hujja a kanka. Za ka iya tafiya kafin in sake waiwayar ka. Sai dai ka tabbatar da ka nemo mani waɗannan amsoshin. Komawa ya zauna, ya mai girma mai shari'a. Zan so wannan kotu mai albarka ta yi la'akari da jawaban da Junaid ya yi a gaban kotu kafin in da gabatar da manya-manyan hujjojina a nan. Na gode. Shiru court ɗin ta banda jibi ba abin da jeje ke yi kamar kuturu. Ni dai ina mamakin irin binciken da Barista Bashir ke yi akan shari'ar nan. Magana alƙali ta dawo da ni duniyar tunani. A nan za mu dakatar da wannan shari'ar tamu, kotu ta shiga hutun takaitaccen lokaci. Zuwa ƙarfe 12 za mu ci gaba da zaman insha Allah. Fita alƙali ya kowa ya fita, ni da jeje kallon kallo muke ma juna. Banda kallon tsanar da yake aika mani kamar ya halaka ni yake ji. ‘Yan uwana kuwa ba dai a bari na in je gare su saboda ina under case, amma fuskar su kaɗai za ta nuna maka tsantsar tausansu a gare ni. Kowa ya je ya yi biyan buƙatar shi, ƙarfe 12 aka dawo kotu ta ci gaba da zama a karo na biyu. Wannan karon kuwa Barista Tukur Jakara shine a gaban kotu bayan izinin da ya nema na ganawa da ni. As usual shiga na yi wajen amsa tambaya ya ce, "Aminatu Yusuf, last time zama da muka yi kin fara kirarin cewa Junaid yana bibiyar ki kuma yana maki barazana da mugayen kalamai. Alhalin ban kyautata zaton zai maki haka ba. Za ki iya gabatar wa kotu da shaidun da kike kirari kina da su?" Insha Allah zan gabatar da su yanzun nan. Dan sauke ajiyar zuciya ne na kuma cewa, ina kyautata zaton wayata na hannun iyayena wanda na naɗi maganar Junaid a ciki. Kotu na buƙatar ganin iyayen Aminatu a waje don gabatar mana da shaidarta. Mahaifina ya miƙe ya kawo wayar ya miƙa wa Barista Tukur, shi kuma ya miƙo mani. Sai dai ina karɓa na ji faɗuwar gaba mai tsanani. Tsoro na ɗaya kada a ce an goge shi saboda an jima da yin abin, amma Allah gatan bawa. Addu'a kawai nake a cikin zuciyana. Na shiga cikin folder ɗita wadda nake ajiye abubuwa masu matuƙar muhimmanci a gare ni. Na buɗe password ɗin da na sa na fara buɗawa. I take almost 10 minutes ina neman shi amma ban gan shi ba. Har mutane sun fara kuskus, da yawansu na san zagi na ake. Ana cewa daman sharri zan masa tunda na gaza gano recording ɗin. Zufa ta fara kayo min, ɗago kaina ne na kalli mahaifina wanda idanun shi suka sauya kala da duk wani masoyana. Haka ma ya Taufik ya shiga damuwa, sai dai ta fuska yake ƙara encouraging ɗina kada in karaya. Dan ko jeje sai clean smile yake mani wanda ni kaina ma nake fahimtar shu'umancin shi. Malama Amina, ke kotu ke saurare, idan kin san abubuwan da kika ce babu dama, daman can a ruɗe kike, shi yasa kika yi kirarin ƙallabawa Junaid wannan sharrin. Ki fito fili ki faɗi. In ya so sai ya mai girma mai shari'a, ƙaryata mai ƙara kai tsaye babban laifi ne kuma ya taka doka, don haka yana da kyau abokin aiki na ya kiyaye hakan. Barista Bashir ya yi maganar a harzuƙe. Ka gyara kalamanka, Barista Tukur. Thank you, my lord. Ni ko kaina ya gama ɗaukar caji, ga maganar Barista Tukur ta gama ɓata min rai. A dake na ce, "Ban gani ba." Shine abin da na furta, kalaman da Barista Tukur ya mani sun sosa min rai matuƙa. Murmushi ya mai bayyana jin daɗin shi ya ce, "Ashe dai magana ta ta tabbata kenan? Me yasa zaki ce akwai abu bayan kin san babu baki ɗauka ba? Wannan ya zama ƙage. Ko kina so ki ce iyayenki su suka goge maki rikodin ɗin? Wannan kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, barista. Ina yake in har kin san gaskiya kike faɗa to?" Shiru nai ina tunanin me yasa na ba ya Taufik haɗin kai a wannan shari'ar. Gashi wannan shaidar ita ce first level da kotu za ta fara gasgata gaskiyata. Gashi tashin farko na yi lose. Anya ina da sa'a a wannan shari'ar kuwa? Tambayar da nake ma kaina kenan. Ina jin ƙwalla suna neman kubto mani. Na fara ƙoƙarin mai da su, ɗago kaina ne. Muka haɗa ido da Barista Bashir. Kana ganin shi ya shiga tashin hankali, ba damar ya magana tunda ba hurumin shi ba ne ba. Sai dai kallo yake mani mai ma'anoni yana ƙara nuna mani wayar hannuna. Zaki iya kawo wayar a ba majisti ya bincika, sai dai muddin kika ma Junaid ƙage zaki game da hukunci daidai laifinki. Har ya anshi wayar na ce, "Tsaya barista, ba ni in ƙara dubawa."
Aminatu, kotu ta baki 5 minutes ki duba for the last time. Kar ki manta kotu ba wajen wasa bane, cewa alƙali. Text na fara shiga, jikina na bari saboda neman recording ɗin yasa na manta da text ɗin da ya mani. Ina ganin text ɗin na ƙara samun hope. Duk da yawan text da na iske, musamman na wajen aiki na, amma Allah ya sa na ga na Junaid ɗin. Sake bincika files ɗina nake har zan fito na ga recording, kunnawa ne, sai ga sunan shi ya fito jeje a jiki. Ai kuwa maganar shi ta karaɗe kotun. Miƙa ma barista ne ya miƙa ma Jesse, aka kunna, kowa yana ji. Court ta yi tsit. Ina ganin baba na gode ma Allah. Ya Tofik har da ƙwallar daɗi yayi. Ni ma kukan zuci nake yi, ina ƙara gode ma Allah. Haka aka ji komai, sannan aka ba barista waya ya ce, "Mun ji wannan, sai dai kamar ba muryar Junaid ba dan." Objection, my lord. Ƙaryata mai hujja alhalin ya gabatar da ita ba gaban kuliya kai tsaye babban laifi ne. Ya kamata barista Tukur ya kiyaye hakan nan gaba. A kiyaye Tukur, barista Tukur. Shiru yayi, can kuma ya ce, "Kin ce akwai text, shi ma muna son mu gan shi." An sa na ban ɓata lokaci ba. Na buɗe na miƙa mashi, aka fara karanta shi kamar haka. Assalamu alaikum. Beauty na ya ƙarin haƙuri, Allah ya mashi rahama, ya sa ya huta, amin. Ayya. Ƙwara ɗaya ta fi, domin kuma kin aure shi ɗin ne. Idan ma ba zan bari ku zauna lafiya ba. Kin ɗauka alƙawari na na banza ne? Zan yadda makamai na akan ki bayan ke ɗin desire ɗina ce. Ki sa a ranki zan dawo rayuwarki ne, kuma ko me kike a tafin hannuna yake, kuma duk inda kike ni jeje ina tare da ke. Matuƙar baki aure ni ba, sai kin yi kukan da har ki mutu ba za ki taɓa daina su ba. Da ni ke zancen da ka jeje ne. Zufa barista Tukur ya goge yana zame hular kanshi. Banda jeje da ke ta raba ido. Ya amshi wayar ya miƙo mana, aka ba ma 'yan sanda suka ba mahaifina. Ya maido kallon shi wajen alƙali ya ce, "My lord, zan so kotu ta bani. My lord, zan so kotu ta bani dama kafin ta sake waiwaya ta in gabatar da wani dan bincike." An baka dama, barista. Thank you, my lord. Komawa barista Tukur ya zauna. Alƙali ne yake zare glass ɗin idon shi ya ce, "Ko lauyan mai ƙara yana da abin cewa?" Yes, my lord. Ina son kotu ta bani dama in gana da mahaifin marigayiya Asma'u. Kotu ta yi maka izini, barista Bashir. Fitowa baban Husna gaban kotu ya tsaya ɗayan wajen tambayar da ke facing ɗina. Baba, za mu so ka sanar ma kotu nasabar ka da dangantakar ka da ke tsakaninka da marigayiya. Da farko dai, ni sunana Abubakar Hamza, ni haifaffen ɗan jihar Katsina ne a garin Taranci. Asma'u ‘yata ce ta cikina kuma ta kasance babba a wajena. Da ita Allah ya fara azurta ni, sannan ina da kyakkyawar alaƙa da ɗiyata. Wannan shine dangantakata da Asma'u Abubakar Hamza. Masha Allah. Baba, za mu so kai ma kotu bayani akan dangantakar da ke tsakanin Asma'u da Amina. Kamar yadda kowa ya sani, Asma'u da Aminatu ‘yan uwa ne na jini, ta ɓangare na suka haɗu. Tunda nake duniya ban taɓa ganin Aminatu da Asma'u sun samu saɓani ba. Wai a ce faɗa, sai dai ajizanci na ɗan adam. Suna son junansu sosai, ba sa ɓoye wa juna sirrikansu. Bacci kaɗai ke raba su. Zan iya ce maka baccin ma wani lokacin a tare suke yin shi. Barista, ban san ya zan kwatanta maka alaƙar da ke tsakanin Asma'u da Aminatu ba. Wannan sai Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi sanin irin ƙaunar da suke ma junansu. Sai fa su da suke jin hakan a cikin zukatansu. Haka ne kam, Allah ya ji ƙan Asma'u. Amin ya rabbi. Shin kai kuma menene alaƙar ka da mahaifin Aminatu? A nawa ɓangaren, da mahaifin Aminatu da ni abokai ne. Abokina ne tun na yarinta, tare muka tashi da shi. Shi ne ya mana abota da zan yi aure haka ne ma. Zan iya ce maka amini na ne, yardadde na. Bai taɓa cin amana ta ba. Idan ina cikin damuwa yakan shiga, idan abin daɗi ne ya same ni shi ne gaba wajen ganin farin ciki na. Zan iya ce maka ma banda kamar ma Yusuf har gobe. Tsananin tarayyar mu ta sa kaf 'ya'yanmu suka haɗe kansu, kuma kusan kowa na da warin abokinsa. Shi yasa shaƙuwar Aminatu da Asma'u ta yi ƙarfin gaske. Abin ya samo asali daga iyayensu, sannan kuma shi maƙwabcina ne na amana. Ko da ba abota, zan iya cewa ko ba raina zai iya kulawa ma da zuri'ata. Ni dai ban taɓa kokawa ba akan maƙotaka ba. Gaskiya na yi dace maƙwabci na gari, abokina, ɗan uwana kuma aminina. Wannan ita ce dangantakata da Alhaji Yusuf. Jinjina kai barista ya ce, "Allah ya ƙara danƙon zumunta." Amin, barista. Ni dai share hawaye nake kaf shari'ar da ake, ba abin da ke ɗaga min hankali kamar a tuna maganar Husna na kan rasa sukuni na. In shiga damuwa da ɗimauta. Shin Alhaji Abubakar, lokacin da aka ce Aminatu ta kashe Asma'u, ya kaji lamarin, kuma kai ma ka gaskata hakan a ranka? Subhanallahi, ko a mafarki. Ba zan taɓa yarda Aminatu za ta iya kashe Asma'u ba, bare kuma a zahiri. Kuma har gobe, kai har in mutu, ni Abubakar ba zan gaji da ƙaryata duk wanda ya wannan furucin a gabana ba. Wallahi al'azim Aminatu ba za ta taɓa kashe Asma'u ba. Ni ina da wannan tabbacin, ko kwakwanto ban yi. Wannan Wannan shi ke nuna ka aminta da Aminatu 100% ba za ta iya kashe Asma'u ba? Raina fansa ne, Barista Bashir, Aminatu ba za ta iya mintsili ba ma mai cutarwa ga Asma'u ba, bare ma a kai ga kisa. Ina ga dai baka san kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu ba ne, shi yasa kake ƙara jaddada mana wannan tambayar. Gaskiya ne, ni ma kaina ban yarda Amina za ta iya kashe Asma'u ba, sai dai ka san an ce shari'a saɓanin hankali ce, dole mu bincike, shi yasa ka ji na ce maka haka. To gaskiya Aminatu ba za ta iya aikata abin da ake zargin ta akai ba. Kada ka manta, Asma'u fa ƴata ce ta cikina. Duk yanda na kai ga son Aminatu, ba zan so ta naƙi Asma'u ko don alaƙa ta so da ƙauna da ke tsakanin ɗa da mahaifi ba. Ai ya sa ku gasgata magana ta, har abada Amina ba za ta iya kashe Asma'u ba. Wannan shine gaskiyar zancen, barista. Masha Allah, Alhaji, za ka iya komawa, mun gode da wannan shaidar taka. Ni ma na gode, barista. Komawa ya zauna ya sake kallon alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina neman wannan kotu mai alfarma ta bani izinin ganawa da mijin marigayiya Asma'u. An baka dama, barista. Fitowa Abdullah ya gaban kotu ya tsaya. Bawan Allah, za mu so ka sanar wa kotu wane ne kai kuma menene alaƙar ka da marigayiya Asma'u. To masu saurare, a nan za mu dakata.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina